Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu da sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da mu da ku a daidai wannan lokaci a wannan farfajiya mai albarka, wannan gidan TV, gidan Hausa Bakwai, tauraron al'umma, gida uwa baya goye marayu. Eh mana, a cikin shirinmu na Zaɓi Sonka, shirinmu da muka ɗauki alkawarin za mu dinga kawo muku ce a duk ranakun mako guda huɗu, wato Litinin, Talata, Laraba da kuma Alhamis, wanda yau te daidai da ranar wato ainihin Litinin. Insha Allah muna muku barka da wato ainihin shiga sabon mako, da fatan alkhairin da ke ciki Allah subhanahu wa ta'ala ya sada mu da su, sharruka kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu da su. Allah Ubangiji ya ƙara mana asiri, mugun ji da mugun gani Allah Ubangiji ya kare mu, Allah Ubangiji ya iya mana, Allah Ubangiji ya ƙara mana asiri, Allah Ubangiji ya kare mu, ya kare mutuncin mu. Duk inda musulmi yake Allah subhanahu wa ta'ala ya kare shi. Allah Ubangiji ya ɗaukaka musulmi duk inda yake, Allah Ubangiji ya ɗaukaka musulunci bisa kan kafirci. Ya Allah ya Ubangiji, marasa lafiyan mu Allah subhanahu wa ta'ala ka ba su lafiya, masu lafiyan lobini ka ƙara mana lafiya, da abin da lafiyan za su suka riga mu ko gidan gaskiya Allah subhanahu wa ta'ala ka ji kansu. Allah Ubangiji kai musu rahama, Allah Ubangiji ka sa sun huta, Allah Ubangiji ka sa mutuwa zai musu hutu. Mu kuma da muka saura Allah subhanahu wa ta'ala ka sa mu cika da kyau da imani. Eh mana, masu kallo da sauraro, kullum kamar da muka sa faɗa masoyan mu ba su yi sauri ba, mu kuma fa ba mu yi latti ba, muna jiran wato ainihin lokacin, da fatan idan tamu ta zo Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu cika da kyau da imani. Allah Ubangiji ya sa mana albarka a dukkanin sana'o'in mu, 'yan kasuwan mu Allah Ubangiji ya kawo kasuwa mai albarka, Allah Ubangiji ya kare tsautsayi da asara. Matafiyan mu da masu fita da masu shiga da abin da yake tattare da su Allah subhanahu wa ta'ala ka shigo mana da su lafiya, masu fita kuma Allah Ubangiji ka fitar da su lafiya. Inda ake son ganin mu Allah Ubangiji ka kai mu, inda ba son ganin mu Allah Ubangiji kada ka kai mu. Allah Ubangiji ka kare mu, ka kare mu, Allah Ubangiji ka kare mutuncin mu, Allah Ubangiji ka kare mu da sharrin masharanta, yan kilibibi da yan katafafa da yan faɗi batun kuma Allah Ubangiji kai mana katanga da su. Allah Ubangiji ka ɗaukaka wannan gida, Allah Ubangiji ka ƙara ma wannan gida daraja, gidan Hausa Bakwai tauraron al'umma. Allah Ubangiji ka kare wannan gida da sharrin masharranta da sharrin yan kilibibi da yan katafafa da yan gulma da tsugudidi da masu hasada. Allah Ubangiji kai mana katanga da su, Allah Ubangiji ka kare mu, ka da kare mutuncin mu. Eh mana, masu kallo da sauraro, yau ma mun sake wato ainihin dawowa a cikin wannan shiri, shirinmu na wato ainihin Zaɓi Sonka, kamar da muka saba kowace wato ainihin kowane ranar mako guda huɗu. Yau mun dawo, yau ranar Litinin rana ce, idan ba za ku manta ba, idan kuma kun manta ga ta ƙarƙashin akwatin talabijin ɗinku wanda injiniya ke sanyo mana. Maudu'in mu na yau wato tuna baya, rana ce da muke ɗauko wato ainihin tsofaffin waƙoƙi na masana'antar Kano har ma zuwa wajen Kano, tsofaffin mawaƙa na ƙasar Hausa Fulani da kuma wato ainihin sauran insha Allahu, wanda muna yin haka ne ba don komai ba sai don muna da iyaye da suke sauraron wayannan shiri da kuma yayyu wanda suke sauraron su ma wannan shiri, muna tuna musu da wato ainihin lokaci ne wanda na san cewa kai ke ku masu sauraro na za ku tuna wato ainihin bayan, kuma akwai waƙar da idan an saka muku tana tuna muku wasu abubuwan da suka wuce a baya. Masu kallo da sauraro, haka ne muke ci gaba, haka za mu ƙara ci gaba insha Allah. Muna tare da wato ainihin injiniya Adamu Sadu wanda za mu je mu wato an nishaɗantu sannan mu dawo. Masu kallo da sauraro, kada ku manta ga nan ba ƙarƙashin kwan talabijin ɗinku wanda za ku iya kira kai tsaye, haka kuma za ku iya wato ainihin tura mana saututtukan wato ainihin muryoyinku a shafinmu wato na WhatsApp, haka kuma za ku iya kiran mu kai tsaye a shafinmu na WhatsApp akan wannan namba da ke ƙarƙashin kwan talabijin ɗinku. Shi dai zarar an tashi za a yi kira kai tsaye, to a yi ƙoƙari fa a rage sautin akwatin talabijin, ba don komai ba shi da mu fahimci juna da mu da ku. Masu kallo da sauraro, ba a nan Hausa Bakwai ta tsaya ba, za ku iya wato ainihin sauraron dukkanin shirye-shirye mu nan cikin gida Hausa Bakwai tauraruwan al'umma a shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da kuma wato ainihin kan TikTok ma muna nan insha Allahu. Wanda akan wato ainihin Facebook ne za ku iya wato ainihin sauraron dukkanin shirye-shiryen mu kai tsaye, wanda anan ma idan kun bar mana sakonninku za mu karanta insha Allahu, da fatan cewa ana nan tare kuma za mu ci gaba da wato ainihin farfasawa insha Allahu. Na san cewa masoya da dama masu sauraron mu a daidai wannan lokaci sun kalli wato ainihin wannan wato karramawa da muka samu, wanda za mu je mu nishaɗantu. Bayan mun dawo insha Allahu za mu yi muku bayani akai, wanda ya kamata a ce Tun fara wato ainihin taya mu murna kamar mu dawo mu zo mu muku bayani akan wannan wato ainihin karramawa da Hausa Bakwai Tauraron Al'umma ta samu, insha Allahu, wanda za mu je mu nishaɗantu, sannan mu dawo mu zo mu ci gaba da gashi. Kada a motsa fa, a gyara zama, saboda yau ma wata rana ce da za mu farfasa. Mu je zuwa injiniya.
Akwai abu uku a soyayya, akwai abu uku a duniya, akwai abu uku na fariya, akwai abu uku na fariya.
Akwai abu uku a soyayya, akwai abu uku a duniya, akwai abu uku na fariya, akwai abu uku na fariya.
Akwai abu uku a bar ƙauna da ni na faɗa da bakina, ki saurara a wazance na, da ni na faɗa na soyayya, da ni na faɗa na soyayya.
A tantance abu uku, ba kamar su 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 uku, in mutum ya shiga uku, sai ya ringa yin kokayya, sai ya ringa yin kokayya.
Kusan abu uku a soyayya, ku riƙe amana, kusan kunya, banda hali na rainiya, mutane banda yar boya, mutane banda yar boya.
Abu uku annan a duniya, in Allah ya ma biya, da ƴaƴaye na tarbiyya, da mataye na auriya, da mataye na auriya.
Ma ki takan da zamani ki yawan tunani, ki kalle ni inda hali ki zaɓe ni, inda ba son na ja baya, inda ba son na ja baya.
Wai akan ne kake gunki, wanne nake so cikin shauƙi, idan na ganka ko ta mafarki, sai in dinga dariya, sai in dinga dariya.
Hello. Aha. To kai. Aha.
Yari yari yari.
Aha.
Waru waru waru.
Yari fillo. Aha.
Wani jam juyo mana yar fillo.
A kai na ga ƙwariyar nono.
Rigani ma zan ji na bi ku da shanu niki.
Wani jam juyo mana yar fillo.
Fulful akwai tallan nono.
Shanu na tatsa.
Fulful a daji sai kiwo.
Wani jam menene ɗan yaro?
A je ƙwariyar ki shanu nono.
Ni dai zanar ga kabar na a daji na ki.
Ni burina in same ki. Gidan ku siyar jan auren ki. ‘Ya'yana sun yi kamannin ki. Daga ranar na girma ‘yar filla gidana na kawo.
Wani jam juyo mana yar fillo.
Fulful akwai tallan nono.
Shanu na tatsa.
Fulful a daji sai kiwo.
Yau ka same ni tsakar hanya. Fulful da abuwa akwai kunya. Soyayya a raina na niyya.
Masha Allah, masu kallo da sauraro, barkanmu da dawowa daga nishaɗantuwa da muka je muka nishaɗantu da ainihin wannan zafafan waƙoƙi daga wato ainihin masana'antar Kannywood, wanda na san cewa wannan waƙoƙi dai sun tuna mana wato ainihin baya da mu da ku insha Allahu. Masu kallo da sauraro, haka fa muke ci gaba da wannan shiri, shirinmu na Zaɓi Sonka ganin ba ƙarƙashin akwatin talabijin ɗinku, wanda za ku iya kira mu kai tsaye, haka kuma za ku iya sauke mana wato ainihin saututtukan muryoyinku a shafinmu na WhatsApp akan haka kuma za ku iya kira mu kai tsaye a shafinmu na WhatsApp insha Allah. Masu kallo da sauraro, haka dai muke ci gaba, haka kuma za mu ƙara ci gaba. Ɗazu na dawo na ce ma wato ainihin masoya na bayani akan wannan wato ainihin kyauta na wato ainihin wannan allo da muka samu gabaki ɗaya, wanda wannan abin yana zuwa daga gare ku ne ko wato ainihin masoyanmu na wato ainihin wanda suke sauraron mu a koda yaushe, wanda suke wato ainihin bibiyan mu, wanda kuma suke wato ainihin kawo mana gudunmawa na shawarwari da addu'o'i da abubuwa daban-daban insha Allahu. To yau fa ga ranar ku, shi yasa muka ce duk wani alkhairin da muka samu insha Allahu za mu zo mu dinga wato ainihin raba da ku, muna nuna muku domin mu ci gaba da wato ainihin taimaka ma juna, mu ci gaba da wato ainihin yi ma juna addu'a insha Allahu. Masu kallo da sauraro, kamar dai yadda kuke gani, tashar Hausa Bakwai tauraron al'umma, tashar TV na Hausa Bakwai tauraron al'umma, wanda ta gama duniya gabaki ɗaya, wanda 'yan jaridu na nan cikin gida gabaki ɗaya, har ni anan wanda nake nan nima a fannin nishaɗi, mun samu wato ainihin girmamawa ga wata wato ainihin kamfanya wanda take yaɗa wato ita ma al'adu na wato ainihin Sahel gabaki ɗaya, wanda wannan kamfanya ne ta karrama wato ainihin ma'aikatan gidan Hausa Bakwai tauraron al'umma, abin da ya fara daga wato ainihin sama zuwa wato ainihin ƙasa. Daga ciki dai akwai wato ainihin babban wato ainihin ɗan jarida, babban ɗan jarida na wannan gidan wanda kuka sani gabaki ɗaya, wanda kuma kuna jin daɗin wato ainihin yadda wato ainihin yake gudanar da wato ainihin ayyukansa, yadda kuma yake wato ainihin kawo muku labarai. Yana nan a shafuka na sada zumunta daban-daban, abubuwa don suka fito yana zuwa ya ba da nasa gudunmawa. Wato ainihin shine farko wato mai gidanmu Zakari Sadu, yana daga cikin wato ainihin manya-manya 'yan jaridu da suka samu karrama. Wato muna kawo karrama a cikin wannan gida na Hausa Bakwai tauraron al'umma. Sannan akwai ancinmu anci Maimuna, Maimunatu, wato Maimunatu Sadu, wanda kuka sani, wanda ita ma ta samu wato ainihin wannan karramawa na wato ainihin a matsayinta na 'yan jarida a fannin wato ainihin mata. Haka kuma Maimunatu Abdullahi ita ma ta samu wannan karramawa. Sannan Hadizatu Isa ita ma ta samu wannan karramawa. Haka kuma Abdul Aziz Garba, wanda shi ma kuka sani mai jajircewa, akwai ƙoƙari ta wajen wato ainihin kawo labarai, musamman yawancin rahotanninmu na wato ainihin Hausa Bakwai za ku dinga wato ainihin muryarsa ake ɗorawa akan rahotanni, wanda shi ma ya samu wato ainihin wannan kyauta na wato ainihin karramawa shi ma da ya samu, wanda gabaki ɗaya muna yi junan mu fatan alkhairi. Sai dai nima da nake dan auta a cikin su, nima na samu wato ainihin wannan karramawa. Kuma duk wannan abin yana zuwa daga ku ne masoya, wanda kuke nuna mana cewa abin da muke yi, abin da muke kawo muku kuna nishaɗantuwa, abin da muke kawo muku kuna jin daɗi. To hakan shi yake ƙara mana wato ainihin ƙwarin gwiwa, wanda muke ƙara wato ainihin basira da jajircewa da ƙara dage dantse domin bincike akan abubuwa da ci gaba da kawo muku wato abubuwan da zai ci gaba da wato ainihin nishaɗantar da mu insha Allahu. Wannan dai karramawa an yi ne shekaran jiya kenan a 19 ga wannan watan wanda aka yi shekaran jiya. Shine muka ce yau za mu zo mu taya wato ainihin mu zo mu nuna ma wato ainihin masoyanmu wannan abin, ba don komai ba, domin su masu taya mu murna, kuma domin wannan masoyan namu su ne suka kai mu wato ainihin matsayin da muke. Kullum muna faɗa muku cewa duk abin da muke yi a cikin gidan nan, ku ne kuke samu, ku kuke yi saboda ku muke yi, kuma ku kuke saka mu mu sake kawowa. Dalili kuwa shine idan mun kawo abu, idan ba ku karɓa ba, bayan da za a yi mu sake kawowa. To yanzu muna kawowa kuna karɓa, muna jin daɗin karɓan da kuke yi, kuma mu ma mun san kuna jin daɗi, shi yasa kuke karɓa. Shine ke ƙara mana wato ainihin basira da ƙara dage dantse da kuma addu'o'in nan wanda kuka saba wato ainihin zuburbudo mana a koda yaushe, wanda shi ma fa yana nan fa wannan addu'o'in fa suna nan yana tasiri akan abubuwa daban-daban. Saboda haka muna yin ma masoyanmu wato ainihin gabaki ɗaya na faɗin duniya wato ainihin godiya, musamman kuma wannan wato ainihin kamfani na wato ainihin Team Team Family Production, wanda suka ɗauki wato ainihin nauyin wannan abin, su ma muna ƙara musu wato ainihin godiya, muna ƙara musu godiya da addu'a da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara musu wato ainihin ƙarfi na ci gaba da kawo abubuwa. Kun ga dai wannan ƙungiya fa ƙungiya ce wadda take zaman kanta, ba wai ƙungiya ce wanda ko a ce a'a gwamnati ko a ce wani shahararren mai kuɗi ko kuma wani gwamna ko ne, babu. Ƙungiya ce wanda take zaman kanta, wanda kun ga sun ƙoƙari, ta yi ƙoƙari, ta yi ƙoƙari domin karrama wato ainihin a mawaƙa da 'yan jaridu gabaki ɗaya na Hausa Fulani wanda muka kasance daga ciki. Muna ƙare musu suma godiya da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wato ainihin a yi gaba, a yi gaba, a yi gaba fiye da haka. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa shekara mai zuwa waɗanda wanda ba su samu ba wannan shekarar, Allah Ubangiji ya sa su jajirce su ma shekara mai zuwa su samu insha Allah, saboda aiki shi yake sa ka samu, aiki shi yake sa ka samu. Ba wai kana zaune kawai kana abu, kawai kana zaune kawai domin ana son ka da yawa shi a ce maka a'a ka zo ai za a karrama ka. A'a, karramawa yana zuwa ne daga wato ainihin jajircewanka da aikin da kake yi da abubuwan da kake gudanar da mu'amalanka da wato ainihin jama'a gabaki ɗaya. Saboda hakan nan muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wata'ala da kuma wato ainihin wannan ƙungiya na Team Family Production. Muna musu godiya, Allah ya saka musu da alkhairi, musamman wanda ya ɗauki nauyin abin, Hamza kenan daga can wato ainihin ƙasan Turai. Shi ma muna masa fatan alkhairi da fatan Allah subhanahu wata'ala ya ƙara masa wato ainihin basira da arziki da kuma wato ainihin a zuciya, kishin wannan kishin da ya nuna akan wato ainihin al'adan Hausa Fulani, wanda muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana gabaki ɗaya insha Allahu. Eh mana masu kallo da sauraro, haka muke ci gaba ga nan ba ƙarƙashin akwatin talabijin ɗinku wanda za ku iya wato ainihin tuntuɓa domin tofa albarkatun bakunan ku. Haka kuma za ku iya gaishe-gaishe da wato ainihin 'yan uwa da abokanan arziki da kuma dai gudunmawa da kuke kawo mana na ƙwarin gwiwa da kuma addu'o'i da kuke zuburɗo mana. Muna ƙara muku godiya ko da yaushe muna ba mu wato ainihin masoyan mu dama domin mu zanta da su, su faɗa mu faɗa mu ji daɗi insha Allahu. Masu kallo da sauraro, za mu ƙara zuwa dai mu je mu duba wato ainihin injiniya Adamu Sadu domin mu je mu ci gaba daga shi. Injiniya, je zuwa.
Hausa Bakwai mai albarka. Barka ku da yau, barka ku da wannan lokacin.
Barka.
Ina maku dubun gaisuwa da fata alkhairi gaba ɗayan ku ma'aikatan gidan rediyon Hausa Bakwai.
Masha Allah.
Kuna tare da babban masoyinku Jamilu Yakubu, Niger Filinge, mazaunin Cote d'Ivoire, Abidjan.
Masha Allah.
Muna biye ku sau da kafa, muna gaida ku, muna muku fata alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hausa Bakwai, a madadin ina gaida 'yan Nijar dukkaninsa gaba ɗaya mazauna Kamaru. Ina masu fata alkhairi.
Na'am.
A madadin ku hallau ina gaida 'yan Nijar mazauna nan Abidjan, Cote d'Ivoire. Ina gaida su ne masu dubun gaisuwa da fata alkhairi.
Masha Allah. Masha Allah, mun gode da yawa, Allah ya saka da alkhairi ɗan uwa daga wato ainihin Cote d'Ivoire kenan, a ɗan Niger amma mazaunin Cote d'Ivoire, wanda yana ƙara shi ma a godiyarsa ga wato ainihin wannan tasha irin nishaɗantar da su da muke yi, da kuma wato ya miƙa saƙon gaisuwa da 'yan uwansa wanda suke nan Kamaru, 'yan Nijar mazauna Kamaru, yana musu gaisuwa da fata alkhairi. Mu ma muna maka gaisuwa da fata alkhairi da fatan cewa mutanen Cote d'Ivoire gabaki ɗaya suna nan a cikin ƙoshin lafiya, musamman kai inda kake da kuma wato ainihin jama'a da kuke tare. Muna muku gaisuwa da fata alkhairi da dukkanin 'yan Nijar da suke cikin faɗin duniya gabaki ɗaya, wanda suke Kamaru, wanda suke Cote d'Ivoire, wanda suke Niger in, wanda suke Najeriya, wanda suke, wanda suke, wanda suke. Muna muku gaisuwa da fata alkhairi da fatan Allah Ubangiji ya bar mu tare insha Allah. Na'am injiniya. Masha Allah, masu kallo da sauraro, haka da muke ci gaba, kuma kuna da dama wanda za mu je mu ƙara wato ainihin shaɗantuwa da injiniya Adamu Sadu, sannan mu dawo zo mu ci gaba da shi. Injiniya, mu je zuwa.
Baiko ba da kyauta ne al'adar Hausa, auren sunna soyayyar manzo.
Baiko ba da kyauta ne al'adar Hausa, auren sunna soyayyar manzo na. Baiko ba da kyauta ne al'adar Hausa, auren sunna soyayyar manzo na. Baiko ba da kyauta ne al'adar Hausa, auren sunna soyayyar manzo na.
Aure yin sayar da ni na yi bege ni ƙauna lakanin soni kinki hauka ne matsayin baiko kyauta matsayin baiko.
Baiko ba da kyauta ne al'adar Hausa, auren sunna soyayyar manzo na. Lakanin ƙauna buri na miyo aure, ɓoye sirri na kai ne ka zamo kyaure. A fagen ƙauna san ba mu da ɗan kore, matsayin baiko kyauta matsayin baiko. Baiko ba da kyauta ne al'adar Hausa, auren sunna soyayyar manzo na.
Har na daɗa yin sanki bani kyamar ki koya a tunaninki mai yake baki matsayin baiko kyauta matsayin baiko.
Baiko ba da kyauta ne al'adar Hausa, auren sunna soyayyar manzo na. Babu ta ba laifi duka na tuba, haka ne riba tun ba a yi mana baiko ba, dole in saba tun ba a yi mana aure ba, matsayin baiko kyauta matsayin baiko. Baiko ba da kyauta ne al'adar Hausa, auren sunna soyayyar manzo na.
Nai albishiri goro za mu je roro gonar magarin garo dole in turo matsayin baiko kyauta matsayin baiko.
Baiko ba da kyauta ne al'adar Hausa, auren sunna soyayyar manzo na. An ka koro ni na taho Ruwan zuma ne, jini da hanta a baya, jiki da fata a baya.
Ƙaunar ki ne yake a raina, ke kika sai da ayyukana, kin kwantar da hankali ina, jini da hanta
a baya,
jiki da fata
a baya. Ni godiya ta ga Allah, in azumi zuwa ga sallah, dukkan rayuwa fa jimla. Jini da hanta a baya, jiki da fata a baya.
Ƙaunar ki ne nake a zuci, dan tafasa take da huci, soyayyar mu mai karamci, jini da hanta
a baya,
jiki da fata
a baya.
Masha Allah, masu kallo da sauraro, barkanmu da dawowa daga nishaɗantuwa da muka je muka nishaɗantu da ainihin wannan waƙoƙi zafafa. Daga ciki dai wannan waƙa ta ƙarshe mun hango wato ainihin a jaruma wato a Ruqayya, wanda aka fi santa da Ruqayya Dawayya, da kuma wato ainihin wannan jarumi marigayi na masana'antar Kano, wanda muna masa fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa ya huta, Allah ya ji kanshi da sauran dukkanin musulmai gabaki ɗaya. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mana rahama gabaki ɗaya. Masu kallo da sauraro, haka dai muke ci gaba, haka kuma za mu ƙara ci gaba da wato ainihin farfasawa. E mana, ga lamba ƙarƙashin akwatin talabijin ɗinku ne, za ku iya wato ainihin tuntuɓar wannan lamba domin miƙa saƙonnin gaisuwan ku da ƴan uwa da abokan arziki. Haka kuma za ku iya wato ainihin kira wannan lamba kai tsaye, haka za ku iya tura mana saƙonnin sautukan muryoyin ku, kuma za ku iya kira mu kai tsaye a shafinmu na wato ainihin WhatsApp akan wannan lamba. Insha Allahu a gurguje za mu je mu ƙara duba injiniya Adamu Sadu domin mu je mu ci gaba da ɗaukan e mana, kun gane ai, je zuwa injiniya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai tauraron al'umma, da fatan an wuni lafiya. To Mama Audu Yarima, barkanka da fitowa, ya kuke ne? Ya aiki? Kai, masha Allah, masha Allah, barakallah. Da wannan médaille da ka samu mun ji daɗi sosai wallahi. Wannan souvenir ne babba, har jikan jika, har 'ya'ya, har jika, har jikan jika. Kai, masha Allah, barakallah, aiki yayi kyau sosai sosai, aiki yayi kyau sosai sosai. To ya batun tuna baya, waƙoƙi kan yayi kyau sosai. Mama Audu Yarima, ya kuke? Da fatan kuna nan lafiya.
Alhamdulillah.
To wallahi na ji daɗin waƙoƙin da kun saka a ɗazun nan. Abin ya mun daɗi. To mai gidana Abdulaziz, kai ma na maka murna, ko da ke da safe na yi murna, na ji ba ku karanta ba. To na ƙara kuma murna. To ƴar uwata Maimuna a Jidango, jiya ta kira ni ta ce min tana jin murya na Hausa Bakwai. To Maimuna, ina gaishe ki, Maimuna na, ya na, ina gaishe ki a Jidango. To ni ce naku Baba Zuwaira Gogo Sambo, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Babanmu kenan, Baba Zuwaira, mun gode da yawa da addu'a, mun gode kuma da yawa da taya mana wato ainihin a murna wannan a karramawa da muka samu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mama Audu Yarima, na kuma dawa. To ya famin mu na Abdulwahab ne? Ranar na ji sun fito, na musu murna, na musu murna. Famin Abdulwahab a Jigawa.
Haka ne.
To fa na gaishe ku fa, mun ji jin daɗin muryanku, mun ji jin daɗin muryanku, yau ma ku fito mana. To Baba Sibi nawa, na gaishe ki fa, kowa da kowa. Su Dauda Sabon Kawo ne, duka dai su Malama Fadila, su Ali Zaki ne, su wannan dai ya sunan shi ne, Abubakar Benin, duk na gaishe ku da kyau da kyau. Ina Muktar Yola ne? To an gaishe ku fa. Ni ce naku Baba Zuwaira Gogo Sambo, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Gaskiya ne Baba Zuwaira, mu ma mun ji daɗi a wato kasancewa da wato ainihin iyalan Abdulwahab ranar Alhamis, wanda suka fito sun nuna mana cewa suna nan a cikin ƙoshin lafiya, kuma abin da ya sa ba a ji su ba a wato ainihin tashar ne ta ɗauke, wanda ba su samu wannan tashar. To amma Yanzu an zo an gyara musu kuma an dawo, sun yi alkawarin kuma insha Allahu za a ci gaba ne, wato ainihin wato za a ci gaba ne inda aka tsaya. Wato za a ɗora ne inda dama aka tsaya insha Allahu. Da fatan cewa suna nan a cikin ƙoshin lafiya, wanda na san a daidai wannan lokaci suna sauraron wannan shiri insha Allahu. Da babanmu Asibi, Baba Asibi a can Yala, muna miki gaisuwa da fata alheri. Baba Asibi, ya jiki, ya jiki jikin? To Allah Ubangiji ya ƙara lafiya, Allah ya sa zakkan jiki. Irin su Dauda Sabon Kawo, su Abubakar Benin, irin su Fadila, irin su Ummi daga can wato ainihin a cikin Marwa, Fadila a can Banyo, su Ali Zaki da sauransu dai. Muktari Mali, eh mana, ka ɗan kwan biyu ba mu ji ka ba, da fatan cewa kai ma kana nan a cikin ƙoshin lafiya da sauran da duk wanda suke cikin wannan ƙungiya ta wato ainihin masoyan shirin Zaɓi Sonka, da fatan kowa da kowa na cikin ƙoshin lafiya insha Allahu. Muna nan fa tare fa, za mu ci gaba da kuma wato ainihin farfasawa tare yanda muka saba insha Allahu. Na'am, injiniya. Masha Allah, masu kallo da sauraro, haka dai za mu ƙara, eh mana, haka kuma za mu ci gaba da wato ainihin farfasawa tare da ku, wanda za mu ƙara zuwa mu je mu ƙara nishaɗantuwa da injiniya Adamu Sadu, sannan mu dawo kuma mu zo mu ci gaba daga shi. Injiniya, mu je zuwa.
Sudes.
Ki zo guna.
Yare duba duba, ƙaunar ka ba zan fasa ba. Yare duba duba, ƙaunar ka ba zan fasa ba. Da lallami na zo a gare ka sai ka dara. Da shan ka na san shi zan yi zamto min lalura. Abin da zai zama min cuta to kar ka fara. Sahibi na ka zamto min mai ɗebe kewa a ruhina. A ruhina. A ruhina. Kai mai isa kuma kai kai isa kafin a ɗora. Ka haɗa kanka da ni so ƙauna ne bishara. Wanda ya ce in ƙyale ya yi ɓatan basira. Reka ne lale lale maraba ya kai angona. Angona.
Ki ja jiki ki wuce kar ki jawo min jafa'i.
Ina daidaiya.
Sanya yayi yake a banki jirgin fara'i.
Ina daidaiya.
Ni ba kuɗi kuma ni talaka ba wani sa'i.
Ina daidaiya.
Ya zo ki fice kafin a baki yanki ta dukana. Yanki ta dukana. Yanki ta dukana. Yanki ta dukana.
Ka gudu kai nisa, dole ka tunkaro, ƙauna ya cika yi soro, san ka na mimiko. Ikiram ki riƙe miji, ke na kima riƙe miji, ku yi aiki tare da hankali. A bikinmu na zamani, ango zai rausaya da amarya dole su yi rawa rawa. Tarbiyya ta ni na san su ne gatana, duk mai kin kafa ni na san ya so kukana.
Masu bikin suna kallo, karki yi kuka, ƙauna ya sama ya shiru, ya cika raina.
Ikiram ki riƙe miji, ke na kima riƙe miji, ku yi aiki tare da hankali. A bikinmu na zamani, ango zai rausaya da amarya dole su yi rawa. Tunda wani babban sarki, wanda ya yi sarki shi ya
Masha Allah, masu kallo da sauraro, barkanmu dai da wato ainihin dawowa daga nishaɗantuwa da muka je muka nishaɗantu da ainihin wannan waƙoƙi zafafa, wanda na san a ciki dai kun ga wato ainihin masoya da dama wanda kuka daɗe ba ku gani ba, wanda kuke tunanin kanku, kuke tunanin sa'in ku ce wacce ina take ne, wani ina yake ne. Kun ga kuma in dai ba a kaman Hausa Bakwai ba, tashar Hausa Bakwai ba, shirin Zaɓi Sonka ba, ba za ku dinga ganin wato ainihin tsoffin waƙoƙi, musamman tacaccu, eh mana, wanda akwai fitattun wato ainihin jarumai na baya a ciki. Ga wato kamar misali Safiya Musa, wanda Safiya Musa tsohuwar jaruma ce a masana'antar Kano, wanda ta yi zamani, ta yi fice, ta yi, ta yi, ta yi a masana'antar Kano, wanda idan kuka duba ta a wancan lokacin, na san cewa da dama daga cikin ana bibiyan Safiya Musa a shafukanta na sada zumunta, wanda za ku ga hotuna wato a duk take wato ainihin wawallafa, za ku ga yadda wato ainihin Safiya Musa ta zama, an samu wato ainihin jin daɗi da kwanciyar hankali, an gama aiki an je ana hutawa. Safiya Musa dai ba shi na faɗa muku yadda ta zama ba. Haka daga ciki akwai jaruma, ita ma tsohuwar jaruma Sadiya Gyale na masana'antar Kano, wanda Sadiya Gyale idan kuka ganta da can bayan a masana'antar Kano lokacin da take jaruma take fita a fina-finai, wanda yau idan kun ga Sadiya Gyale za ku ce kai, wannan kuwa Sadiya Gyale ce. Irin dai su Mansura Isa, duk da cewa dai su Mansura Isa su ba su yi wani canzawa ba, kuma an dawo masana'antar Kano har yanzu ana nan ana ci gaba. Irin su Ruqayya Dawayya, wanda idan kuka duba su daga baya a can baya, yau idan kuka gansu sun za ku gansu daga yadda suka zama. Da irin su a wato ina muku lissafin wanda suka bar masana'antar Kano kenan, irin su Hafsa Shehu, a tsohuwar matan Ahmad S. Nuhu marigayi, wanda muna masa fatan Allah ya ji kansu, wanda idan kuka duba fina-finanta a baya, in kuma suka ganta a yanzu, za ku ga cewa akwai canji, akwai girma, akwai kuma wato ainihin samun kuma ƙarin jin daɗi da wadata da kuma wato ainihin kwanciyar hankali wanda ake tare da shi. Su Fati Baffa. Fati Baffa da dai idan kuka duba ta a masana'antar Kano za ku ganta yadda take, amma ita ma yau za ku ga kai akwai ma wanda suke nan a masana'antar Kano irin su Jamila Nagudu. Idan kuka koma kuka duba Jamila Nagudu a da, kuka duba ta a yanzu, za ku ga cewa akwai canji. Jamila Nagudu har yanzu ana nan ana ta fafata da ita a masana'antar Kano, har yanzu ana nan ana ta buga da ita. Irin su Rashida Mai Sa'a, ita ma tsohuwar jaruma ce a masana'antar Kano, wanda idan kuka koma baya da yanzu za ku ga cewa akwai bambanci. Suna nan da dama a masana'antar Kano, irin su Maryam Iyana, wanda a yanzu dai in kuka gansu dai za ku ce eh, su Saima Muhammad. Ga sunan dai suna nan Idan muka koma kuma fannin iyaye irin su Hajara Usman, mun sa masana'antar Kano a yanzu Hajara Usman ita ce wato ainihin jaruma ta can baya wanda aka fara da ita masana'antar Kano, domin Hajara Usman a yanzu tana tafiya kwanaki ake magana da ita kan cin ta kai kusan shekara 30, kun ce kai ta fi shekara 30 ba a masana'antar Kano wanda ake fina-finai da ita a wato a harkan wato ainihin harkan fim ta fi shekara 30, wanda kun ga yanzu Hajara Usman tun ta fara akwai ɗan ƙuriciya, to yanzu kuma kun ga an girma sosai, wanda muna mata fatan alkhairi, Allah ya ƙara mata lafiya. Wanda daga ciki dai su iyayen irin su Amina Garba, irin su Jamila Haruna, irin su ga sunan dai su Saratu Gidado, su Aisha 'yar Kano, da dama dai wanda suka rasu a iyaye, su Mai Aya da sauransu, duk gabaki ɗaya Hajara Usman ta buga ta fafata da su. Sai dai kuma wannan mama wanda sunanta ya gudu min, ita ma har yanzu tana nan a masana'antar Kano, ana nan kuma ana yi da ita. Akwai iyayen ba wai babu ba, wato ina kawo muku iyayen baya ne irin su Sai na Tsigai da sauransu, su Hauwa Ali Dodo, wanda Hauwa Ali Dodo ma a wannan zamanin ma ba a uwa take fitowa sosai sosai ba. Ta fara da fitowa a matsayin uwa sannan ta rasu, amma ba ta dinga fitowa a matsayin uwa sosai sosai ba, wanda ita ta rasu ne akwai ƙuriciya. Su Balaraba da sauransu, wanda muna musu fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansu. Wanda idan muka zo kuma fannin maza wanda suke nan a yanzu, wanda suka juma a Kano, irin su a Ibrahim Mandawari, irin su Shehu Hassan Kano, su a Alasa Kwalle, su Tijani Faraga shi ma ya juma a masana'antar Kano, sun dai su babanmu Karkozu wanda Allah ya masa rasuwa, irin su Rabilu Musa Ibro, su Daushe, suna nan da dama wanda da su aka yi dam. Wasu daga ciki sun rasu, wasu kuma ana nan ana yi har yanzu, irin su Alhassan a Kwalle, irin su Shehu Hassan Kano, duka dai. To kun ga wannan aiki suna ƙoƙari, sun yi aiki har sun kawo lokaci, wasu sun je sun huta, wasu sun rasu, wasu kuma suna nan. Kun san mata, yawancin mata sun fi tafiya, saboda kun san mata ana aure, ana tafiya gidan mazaje. Mazan kuma su ana nan ne, ko an yi auren ana nan ana ci gaba da wato ainihin shirye-shirye. To muna musu fatan alkhairi da fatan Allah subhanahu wa ta'ala wanda suka rasu Allah ji kansu, wanda kuma suke nan Allah Ubangiji sa su albarkaci, wato su samu albarkan abin da suke yi. Allah Ubangiji ya haɗa mu kawunan mu duka gabaki ɗaya, Allah ya sa mana wato ainihin albarka a wato ainihin sana'o'in mu. Wanda insha Allah masu kallo da sauraro, da fatan cewa da muna nishaɗantuwa, za mu je mu ƙara duba injiniya Adamu Sadu. Injiniya, mu je zuwa.
Assalamu alaikum, ina wuni, ya gida, ya aiki, ya al'amura? To Allah Ubangiji ya taimaka, Allah ya bada sa'a.
Amin ya rabbi.
Da Allah a sa mana waƙar Tutar So da Babban Gari. Ina muku fatan alkhairi. Mai kallon ku a kullum daga Khadija daga nan jihar Kaduna.
To masha Allah, Malama Khadija, mun gode da yawa. Amma dai kin san yau ba ranar zaɓen waƙa ba ne. Insha Allah gobe ki dawo, za mu rubuta mu ajiye waƙar Tutar So ko? To insha Allah za ki nishaɗantu da waƙar Tutar So. Ma a cikin koko daga cikin waƙoƙin da injiniya ya jero na yau, zakila za iya samun Tutar So a cikin insha Allah. Mun gode miki da yawa, Allah ya saka da alkhairi insha Allah. Na'am injiniya.
Assalamu alaikum, Hausa Bakwai, barka da aiki. Ya kuke, ya kwana da yawa?
Alhamdulillah.
Muna yi muku fatan alkhairi, muna taya ku murna, Ubangiji Allah ya sanya alkhairi.
Amin ya rabbi.
Gaskiya ne kun cancanta dukkanin abin da aka muku, ba ku faɗi ba wallahi, kun fi haka ma.
Masha
So muna muku fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka.
Amin ya rabbi.
Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka dukkanin inda ba san ku ma, Allah Ubangiji ya sa kowa da kowa ya san ku a cikin faɗin duniya.
Amin ya Amin, amin, amin.
Muna muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum, Hausa Bakwai. Ina wunin ku, ya aiki? Ina muku murna da Wannan award ɗin da aka baku, Allah Ubangiji ya ƙara hazaƙa, Allah Ubangiji ya taimaka.
Amin.
Sai an jima, ni ce Fatima Abdulwahab.
Amin, amin.
Salamu alaikum Hausa Bakwai, muna muku fatan alkhairi. Ni ne Allah ƙara ɗaukaka, ni ne Abubakar Abdulwahab.
Masha Allah, mun gode da yawa.
Salamu alaikum Hausa Bakwai. Ina wunin ku, ya aiki?
Alhamdulillah.
Na ga wannan award ɗin da aka baku, Allah ƙara hazaƙa.
Amin, amin.
Muna muku fatan alkhairi, ni ne Mustapha Abdulwahab.
Masha Allah.
Salamu alaikum Hausa Bakwai.
Wa alaikum salam.
Ni ce Aisha Abdullahi, mun ga wannan award ɗin da aka baku, muna muku fatan alkhairi, Allah ƙara hazaƙa.
Amin ya Rabbi.
Da ɗaukaka.
Amin, amin. Amin.
Muna gaida Baba Zuwaira, muna gaida mutanen Zaria da Kaduna da dukkanin sauran masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, muna musu fatan alkhairi.
Masha Allah.
Salamu alaikum, ina gaida Baba Zuwaira da sauran mutane gaba ɗaya da masoyanmu gaba ɗaya, kowa da kowa da ya yi Awal, kai ma muna gaida ka.
To masha Allah, na gode. To masha Allah, mun gode da yawa. Wannan iyalan Abdulwahab kenan daga Jigawa ko? To mun gode muku da yawa. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara muku lafiya da zaman lafiya. Wannan yara gabaki ɗaya da muka ji muryoyinsu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya raya mana su akan sunna. Allah Ubangiji ya sa masu ilimi ne na Alkur'ani da kuma ilimin zamani. Allah Ubangiji kuma ya sa musu wato ainihin imani da tsoron Allah. Allah Ubangiji ya ba ku kuɗi haka, nerori, dala, sefa, euro, Allah ya ba ku da yawa, insha Allah masu albarka. In Allah su yarda. Mun gode da yawa iyalan Abdulwahab, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode da wannan addu'a insha Allah. Ana nan tare insha Allah. Na'am injiniya.
Ga mu mun zo taron dangi.
Ba ma tsoro ku gafara, ba ma tsoro ku yi alale tutar so mu ne, mun zo taron dangi.
Ba ma tsoro ku gafara, ba ma tsoro ku yi alalo tutar so mu ne.
Idan zakara ya yi cara ku zam sani wannan sa'a ce.
Hakan na gani ban mance, yaban ka aini na jajirce.
Ni ne jiya ni ne yau, Ali Nuhu wai ko kun mance.
Ku juya rawa na yi zarce, Mansura Isa ko kun mance.
Na cin zamani na nisa ni danja na hakince.
Maryam inkiyar jan kunne, a yunkuro wannan sa'a ce.
Gani nan ni ne mai shinku. Ba na tsoro ku gafara, ba na tsoro ku yi alale tutar so ni ne.
Ga mu mun zo taron dangi.
Ba ma tsoro ku gafara, ba ma tsoro ku yi alale tutar so mu ne.
Ana ta faɗa mini raga, Zainab Umar sunan ne nawa.
Na tare sanin 'yan wasa, Isnu ba na canzawa.
Da na tafi yau na dawo, Fati Muhammad ku yi dubawa.
Abba Almustapha ni dai da na taho ba na komawa.
Aminu ni suna na, rigar mutunci ne sanyawa.
Aminu Sharif Momo hantsi nake mai leken kowa.
Gani ni Safiya Musa ce, bana waige da na taho bana waige, ku yi alalo zamani na
Ga mu mun zo taron dangi.
Ba ma tsoro ku gafara, ba ma tsoro ku yi alalo tutar so mu ne.
Sharif Alan suna na, na da jinsi zan karawa.
Rukayya Umar gani, mi dawo ya inkiyar cetawa.
Lawal Ahmad nai karko, ina da burin ƙara daɗewa.
Sadiya Gilani suna na, ina da kyaukyawan burgewa.
Adamu M Adam da gaskiya aka san zaunawa.
Ni Hannatu Umar gani, ina yini sai
Adamu A. Zango, ku gafara sai na juyi har da rawa zamani na.
Ga mu mun zo taron dangi.
Ba ma tsoro, ku gafara, ba ma tsoro, ku yi alale tutar somo ne.
Tutar so.
Za ta sami dariya, za ta sami dariya, za ta sami murmushi, za ta sami murmushi, za ta sami rangaji, za ta sami rangaji. Sai mu zo mi ayari, sai mu zo mi ayari.
Umi Ibrahim, ana faɗa mini zizin gani.
Ku kalli rawar mai zarge Nura Husaini ni magani.
Katibar roshi a'a, katifa fa mai kunne jini.
Masha Allah, masu kallo da sauraro, barkamu da dawowa daga nishaɗantuwa da muka je muka nishaɗantu da ainihin wannan waƙoƙi zafafa, da fatan cewa masoya an nishaɗantu da wato wannan shiri, shirinmu na Zaɓi Sonka, wanda insha Allahu gobe ma za mu dawo domin ci gaba da wannan shiri insha Allahu. Masu kallo da sauraro, a daidai lokaci muka kawo ƙarshen wannan shiri, shirinmu na wato ainihin Zaɓi Sonka na yau ranar Litinin. Shi kuma gobe idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kai mu za mu dawo domin ci gaba da wannan shiri. Masu kallo da sauraro, ga masu buƙatar namba ta, ga namba ta ƙarƙashin akwatin talabijin ɗinku wanda za ku iya wato ainihin ɗauka, kuma haka idan kuka taɓo ni ta shafina na WhatsApp, in Allah ya so ya yarda zan amsa muku. Shi da kullum muna gaya masoya a dinga fara mana da wato ainihin sallama, sannan a ci gaba da yi mana bayani, domin wasu suna shigowa kawai ba a yi mana sallama, ba a ce mana komai. In kuma ba mu amsa ba za a ce a an yi ma wani rubutu bai amsa ba. Rashin sallaman nan gaskiya shi yake sa ba mu amsa wato ainihin saƙo. In za ka mana saƙo, ka san kai musulmi ne, ni ma musulmi ne, shi kai mana abin da ya kamata, ka fara mana da sallama, wanda hakan kaga zai ƙara mana ƙarfin gwiwa, ko don samun lada ko ba na so, ko don samu lada a kanka, zan shiga amsa wato ainihin wannan sallama insha Allahu. Masu kallo da sauraro, a madadin ma'aikatan gidan Hausa Bakwai tauraron al'umma ne Awal Yarima ke muku godiya da fata alkhairi. Mai gida namu Abdullahi Sadu da kuma wato ainihin injiniya Adamu Sadu da kuma wato ainihin mai gidanmu dai shi ma a Zakari Sadu da kuma babban mai gida wanda muke ƙarƙashin wato ainihin ikonsa Abdullahi Sadu, muke muku godiya da fata alkhairi da fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kai mu gobe insha Allahu. A daidai wani lokaci zan ce muku ku huta lafiya a gidaddajin ku, shi gobe idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.